Ai ba kuma, I know definitely they are going to copy it. Muna da sabbin concepts that are going to educate and entertain the audience, insha Allah. Thank you for the information. Na gode, na gode. Kin ɗauko min ki? Ɗaya waya ta fa.
Ka ji wanka da wani zance. Dama ka taɓa ganin na taɓa maka waya? Ni ina taɓa waya ka ne?
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna. Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Salamu alaikum. Sa gani.
Ki je ofis da ke kira mai ita.
Okay, sir. Zakiya, Oga ya ce ki zo.
Ki je ki ce mishi na ce ba zan zo ba.
Haba Zakiya.
Ke dakata malama. Babu ruwanki da wannan magana. Daga yau sai yau wannan ya zama shine na farko kuma na ƙarshe da zan ƙara yin magana da mijina ki sa baki. Ko ya ce miki zo ki ɗauko ni ta ƙarfi ne ki kai ni?
Mai hankali ba zai abin da nake yi ba. Mai hankali ba zai yi abin da nake yi ba. Ita duniya ƙyalƙyali ne da adon banza, shi ko arziki na Allah ne ba na kowa ba. Daina jin kanka wata rana ba kai ne ba.
Come in. Come in.
Ba kai ne ba.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ta ce ba za ta zo ba sir.
Ta ce ba za ta zo ba?
Yes, sir.
Okay, ki ce kawai.
Kiya ba na jin daɗin abin da kike yi. Musamman a ofis a gaban yarana. Na ji saƙon da kika aiko Naja'atu. Tsakaninki da Allah ya kamata abin da kika yi. A'a. Me ke faruwa kuma? Na kina wani cika kina batsewa. Zakiya, ni fa kika yi wa laifi jiya. Ni ya kamata in ɓata raina. Amma ina miki magana kina wani cika kina batsewa. Ba fa daidai ba ne, ba fa haka ake rayuwa ba.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la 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 la.
Na yanzu nake shigowa gida kuma so nake na huta, so ya ba haƙuri ba. Bara haƙuri ba. Me haka?
Menene wannan? Me ya kawo shi cikin motarka?
Motata kuma? Anya a motata kuwa? La. Ai Siyama ne ta manta. Kin gane jiya kin san an yi yajin aiki yan adaidaita sahu. Na taso daga ofis sai na gansu na rage musu hanya. Shine ta manta wallahi a cikin motar. Allah sarki baiwar Allah.
Wallahi Mahmud, ƙarya kake yi.
Ke Zakiya? Ni ke kira maƙaryaci a cikin idona?
Dama ƙarya ai ba sabon abu ne ba kai a wajenka. Saboda ba yau ka fara ba, kawai dan an kira ka da maƙaryaci ba komai ba ne ba, kan ma ka wani ji haushi. Yanzu Mahmud, matar aure kake bi saboda tsabar lalacewa da rashin tsoron Allah. A ce matar aure kake bi, kai ko Mahmud wace irin lalacewa ce ta same ka haka?
Oh! Na manta shi a mota ya Muhammad da ya rage min hanya.
Lafiya ka aiko a kira ni?
Jaza, wannan wace iriyar magana ce haka? Ai na ga shiru shiru ne, kin ce za ki shawara kuma har yanzu ban ji ki ba.
Har yanzu ina kan nazari.
Wannan irin dogon nazari ne haka ya ɗauki lokaci.
A wurinka kenan. Amma ni a wurina kamar da wahala irin sharholiyar da muka yi da kai ta bari mu yi zaman lafiya da kai a gidan aure.
Diyaza, dan Allah ki ɗan saki fuska mana. Wannan haɗarin da kike wallahi yana karye mun da zuciyata.
Kaga Tramol, na faɗa maka ka daina kirana da wannan sunan.
Ya haƙuri, Allah ya huci zuciyarki. Kin san sabo turken wawa. Eh, Diyaza, Hadiza, a iya sani na da ke, na san kina so na, ni ma ina son ki. Muna da tabbacin cewa masoyan da suka yi aure ta turbar soyayya suna suke ci ribar soyayya. Me zai hana mu yi auren mu kamar yadda muka fara maganar nan? Ko dai akwai wanda yake so bayan ni ne?
Ka fi kowa sanin ina son ka.
Amma yake da maki wancan kalar da soyayya ta? Wallahi azimu ina gaya miki ba ni da niyyar yin aure a wannan lokacin. Amma jin cewa kin tuba kin daina wannan sharholiyar da muke yi, na ga cewa to ni ma ya kamata in tuba in zo mu yi auren nan tare.
To shikenan na ji. Amma da farko ina son ka tsarkake zuciyarka. Ka bar bariki domin Allah, ba dan ni ba. Ina so ka yi tuba irin wanda na yi, wato taubatun nasuha. Babu kai babu wata macen bariki, babu yawon bariki, haka kuma babu shaye-shaye. Za ka iya?
Insha Allah, insha Allah zan baki mamaki kuma za ki same ni mai kiyaye dukkan wannan sharaɗin da kika ɗora mini insha Allah. Yanzu hakan yana nuna cewa kenan kin da zaki aure ni?
To ka bari sai na yi tunani tukunna.
A'a, ba wani tunani, kawai kin riga kin yi tunanin ki kawai dai insha Allah. To na gode. Da Allah ki gaida mutan gida. Eh.
Yawwa Khadija, kin ga, dan Allah ki bani account number ki in yi miki transfer, kin ga bani da kuɗin motar da zan koma inda kin taho da ATM ɗinki.
To, Allah ya sa na zo da ATM ɗin, amma bari in duba. Kin yi sa'a.
Ni ma dai na ƙosa, kawai zan je banki ne in gyara ATM card ɗina, ni ma in huta da wahala.
Ha, me yasa mai ATM ɗinki?
Ke dai bari. Wallahi wani mutumi ne ya rage min hanya ranar da aka yi strike ɗin abin hawan nan, shine na manta da purse ɗina a cikin motarsa.
Yanzu ke banda abinki baki je kin yi blocking ɗin ATM ɗin ba? Ke kin san yanzu duniya dai ba gaskiya ko?
Khadija, mutumin nan is a gentleman, sai ma kin gansa ranar muka haɗu da shi a asibiti tun kwanaki. Amma ni abin da ma ya fi damuna a ciki shine ID card ko ID card ɗina da yake cikin purse ɗin.
To ai da sauƙi tunda akwai ID card ɗinki. Kin ga ba zai samu problem wurin locating ɗinki ba. Kawai dai fatan guda ɗaya, Allah ya sa ya kawo miki ID card kafin lokacin exams. Kin san ba exams ba ID card dai ko?
Amin.
Dala ina tambaya ne. Dama wata nake tambaya, Siyama Habib, da Allah ko ka santa?
Siyama Habib.
Eh, ga student ID ɗinta.
Ok. Ok, na gane ta. Amma wallahi yau ban ganta ba.
Kash.
Sai dai ƙawarta Khadija ɗazu na ga wucewarta. Amma yanzu ne dai ban san ina zan same ta ba wallahi.
To da Allah ko za ka haɗa ni da Khadija?
Yauwa, Hauwa zo don Allah.
Haushinka nake ji ai.
Kin ga yanzu duk ba wannan ba. Daga baya kya kawo ƙorafinki. Da Allah ina kika ga Khadija Mahmud?
Wace Khadija?
Khadija Mahmud.
Ki aiko yanzu na baro ta a masallaci.
Yauwa don Allah wannan mutumin ne yake neman ta. Ko za ki taimaka ki kira mana ita?
Ok, to bara na kira muku ita.
Wace?
Okay.
Hawa.
Hello Khadija?
Ya aka yi?
Kina masallacin ne ko kin tafi?
Kin san ba zan tafi ba sai na yi sallah. Me ya faru?
Akwai wani mutum ne da ya zo yana son ganin ki.
Yana son gani na? Wane ne?
Gaskiya ban san shi ba, ki dai fito kya gan shi, kar ki cinye min kati.
To shikenan, bari in je in duba.
Ok, to sai kin zo.
Yana son gani na? Wai wani ne ya ce yake son gani na.
To shikenan, ki je ki gansa mana.
To shikenan, bari in je in duba.
Ga ta nan zuwa.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ga wannan da Allah ki saka ti. Ni ma fa ɗalibin nan ne, na san rayuwar makaranta ne. To Allah ya saka da alkhairi, na gode ƙwarai. Allah ya saka. Aminu wa alaikum salam. Sunana Mahmud, da Allah ki haƙuri na taso ki daga inda kike. Ina neman ƙawarki ne Siyama.
Oh Allah sarki, mai sunan babana. Ko dai daman kai ne Mahmud ɗin da muke ta expecting.
Dama tana kuna expecting ɗina kenan.
Siyama ta ban labarinka, ta ce min ta ma tabbatar min da cewa za ka mai mata da purse ɗinta da ta manta a cikin motarka.
Masha Allah. Tana ina?
Na gode sosai sosai. Kar ka so ka ji daɗin da na ji da kawo min purse ɗin. Ka san da jiya jiyan nan nake gaya wa Khadija cewa zan je in yi renewing ATM card ɗina.
Ai gwanda da baki je kin yi renewing ba, because ni ma tuntuni nake so in kawo miki, wallahi office work abu ya min yawa. I'm sorry about it.
A'a, ba kai ne zaka bani haƙuri ba, ni ne zan baka haƙuri da na takura maka haka.
To dama lunch time na samu daga office, na ce bari na yi rushing zuwan sauke wannan nauyin. So I think I'll go back.
Okay, shikenan, to ba matsala. Bari mu taka maka wurin mota.
Okay, thank you. Thank you. After you. Lady.
Mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Kar ki damu ƙanwata, ai dama dole in kawo miki. Tunda na ga takardun makarantanki ne masu mahimmanci a ciki. Ga kuma Zakiya da ta matsa min a kai.
Kana nufin matarka? Kar dai a ce ta gani.
Wallahi ta gani.
To, ka yi haƙuri yaya, in ce dai ban ja maka matsala ba a gida.
A ai ba damuwa, in dai Zakiya ne kin san ita ba a zama lafiya da ita.
To a dai ci gaba da haƙuri da mu.
Babu damuwa, na gode.
Mai sunan daɗi, sai wata rana.
Okay, bye.
An siya mana, siya mana.
Sanda zuwa.
Yawwa. Ah, an gama wankin kenan.
Na ma gama, shanya ya rage.
A to lafiya lau. Lafiya lau. Hmm? Siya mana. To bari in shiga daga ciki.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Kuna neman charcoal stove mai sauƙi mai amfani da gawayi kaɗan? ADS stove sabon murhun girki ne da aka yi shi domin ya dace da buƙatunku, musamman a wannan lokaci na tsadar rayuwa. Ku samu nutsuwa da sauƙi ta hanyar amfani da ADS stove wanda ke zuwa a nau'ikan ƙarami, madaidaici da kuma babba, dukka a cikin farashi mai sauƙi. ADS stove na da sauƙin aiki, amfani da gawayi kaɗan wajen girki, baya hayaƙi kuma za a iya amfani da shi a waje ko a cikin kicin. Ga yadda ake amfani da shi kamar haka. A cika gawayi a inda aka tanadar a ADS stove. A kunna gawayi ta hanyar amfani da wutar takarda ko kuma a sanya kalanzir kaɗan a gawayin kafin a kunna masa wuta. Sannan a jira na tsawon mintuna 7 zuwa 10 har sai gawayin ya kama baki ɗaya. A yi amfani da ashtray da aka samar domin kula da yawan wutar da ake buƙata a lokacin girki. A buɗe ashtray kaɗan.
Idan ana buƙatar wuta da yawa a lokacin girki, a mai da ashtray ciki idan ana buƙatar wuta kaɗan a lokacin girki. A zubar da toka daga ashtray a lokacin da aka gama girki gaba ɗaya. Ba a kashe gawayi da ruwa a cikin ADA stove. Yin hakan kan jawo lalacewarsa. Ku tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi domin mallakar naku. Za ku iya samun mu a gidan Ɗan Asabe, shagon Abba Waya da ke Zoo Road, Kano State.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Ka kira ni tun ɗazu kuma baka ce min komai ba.
Yawwa. Ga kuɗin ki nan da na ranta, na je na karɓo wanki. Gashi na dawo miki da su.
Amma ina faɗa maka ni ba rance na baka ba.
Ni kuma ai na faɗa miki ba kyauta na karɓa ba. Rance na karɓa, saboda haka ki anshi kuɗin nan ko kuma wallahi tallahi yanzun nan mai faɗa da ki.
Na gode. Yawwa! Na ce ba, ka tuna maganar da muka yi akan asusun nan za mu riƙa haɗa kuɗi muna tarawa? Shi ne na ce yanzu ko za ka kawo wani abu sai a haɗa gaba ɗaya a je a saka, don ni ma yanzu a ciki asusun zan saka.
Kai, kin ga Siyama. Ni fa batun wannan asusun yanzu a ɗauko shi a ajiye shi a gefe. Saboda abubuwa ne da yawa fa a gabana. Eh, kuma bai dace a ce ga matsala ta kusa a zuwa ɗauko matsalar take nesa a ce za a yi ta ba. Wannan ajiye kuɗin kawai ki bin magana gaskiya.
Amma dai da ka yi haƙuri ka daure ka kawo wani abu a saka. Ka san fa halin da muke shiga a cikin gidan nan. Tunda ka ga samun kuɗin naka haɓo ne, yau akwai gobe babu. Ka daure.
Mai hankali ba zai abin da nake yi ba. Mai hankali ba zai yi abin da nake yi ba. Ita duniya ƙyalƙyali ne da adon banza, shi ko arziki na Allah ne ba na kowa ba.
Sai kuma na ƙara.
Daina jin kanka wata rana ba kai ne ba.
Aiki da kin fiye na ci wallahi.
Ba kai ne ba. Kukana, kukana, wa zan share kukana?
Rajin Allah, abu fa sai ƙara karatuwa yake, shirye-shirye sun yi nisa.
Hawayena, wa zai share hawayena?
Tramol, shirye-shiryen me kenan?
Auren da ya zama na. Ai na tsara ta ta tsaru, mun daidaita kanmu ta yadda ta daina yin komai ni ma zan daina. Babanta kawai muke jira ya zo a yi magana.
Wai har abin ya matso haka?
A
Tramol, gaskiya fa ni bana goyon bayar wannan harka. Eh? Saboda kaga ni ne a tsakiya. Duk abin da ya je dawo ni za a samu haka kurin ina zaman zamana ku zo ku mai da ni sarkin sulhu in ta fama. Gaskiya ba zan iya ba.
Kaga ni Diyaza nake so. Da kake magana da Siyama, banda Allah ya sa ka sami 'yar kirki, 'yar gidan mutunci, 'yar mutanen arziki, kai ɗin da idan ta rikice muku a cikin gida duk garin nan haɗa ku masu za su muku sulhu ne? Wai zai zo ya muku sulhu?
To kai banda abinka, ai gata nake ma. Shi yasa nake so ka samu irin ta, irin siyaman ba irin su Diyaza ba ka aura. Ka gane ko?
Kana ji? Ni Khadija Diyaza nake so. Idan ba za ka goyi bayan na ba, kar ka ƙara bani shawara a kai. Goyon bayan ka kawai nake nema. In ba za ka yi ba, Kawai ka bari.
To shikenan, shikenan. Tunda ta nan ka ɓullo, Alhaji, billahi lazi ka zama shaida. Kai ne shaida a gaban ka zan faɗa. Duk abin da ya je ya dawo, to babu ruwana a ciki. Babu ruwana a zare ni a ciki.
Haka ce? Na yadda, na amince.
A'a, ku sulhunta kanku. Ba na son ku zo kuna ta wani wannan, ku sulhunta kanku da kanku.
Na yadda, na amince. Kar ƙara samun baki a ciki.
Tramol,
Me?
wai ya na ga tun ɗazu ba ka shan komai ne? Eh, bari in ɗan miƙo ma wannan ka ɗan cafa. Idan wannan ɗin ne ba ka so, ko BIP ne in ɗan sa a ɗan kama mana, ka ɗan matse mata kai, ko ba haka ba ne?
Mutumina, a gari kake kenan?
Ka gano na ɗan gari. Billahi lazi a gari nake. Ke wato wani Alhaji ne, kana jina, ya kawo min wata mota. Na samu na yanka masa wuya, na matse shi, na dakan mai hanci. Allah wallahi.
To kana ji Bello? Ni gara ka bani kuɗin. Tunda ka ga ni yanzu akwai hidima a gabana. Kuma na riga na yi wa Diyaza alƙawarin cewa na daina shan komai, ita ma ta daina yin komai. Aure ne a gaban mu yanzu muka saka. Kaga da za a kashe kuɗin a banza na ai gara ka bani kuɗin.
Ka daina. Alhaji, kana ji dai ka gani dai ka ga abin da nake faɗa tun kafin a yi auren har ta fara juya shi tana gara shi yadda take so.
To ka ga ka rabu da shi. Mu wannan majalisar da kake kallo ko ya tafi dubunsa za su zo. Shi ya sa ma na ƙi yin auren ne saboda kan majalisar mu ta lalace.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kana ji? Tunda kai matarka ba ta da mahimmancin da za ta saka maka doka ka bi ko ta baka shawara ka bi. Ni na bi shawarar budurwata wacce zan aura. Duk abin da ba ta so ba zan yi ba. Ni ma duk abin da ba na so ba ta yi. Salin alin za mu zama mu insha Allah. Kuma ina gaya maka Bello, tunda kai ba za ka tuba ka daina wannan shaye-shayen ba. To wata ran in kai wasa tafiya masu ta gagare ka. Kana kallo dai ran nan dai amma ki a nan gura kan ɗauke ka na kai ka gida. Da ƙyar aka kai gida. Wani wajen rayuwa ce za ka lalata rayuwarka a banza wofi. Yarinyar nan Kano shaye-shayen tana shiga damuwa. Kai baka tausayinta, ba ga halin da take shiga kai in ka wani ɗebe-ɗeben naka kanka ƙaramin kai baya ɗaukan caji.
Kaga, dakata Tramol. Kawai ni abin da nake so yanzu shine idan za ka sha kawai ka sha. Idan kuma ba za ka sha ba in sani, in je in nemo masu sha mu sha tare. Ka je can ka ƙarata.
Ni ba zan sha ba. Na yi wa Diyaza alƙawari na daina kuma na daina. Nan gurin ma ka kusa daina gani na.
Haka ce? To billahi lazi ko sisi ba zan baka ba. Ƙwandala ta in ta shiga aljihunka Allah ya tsina.
Ba na son kuɗinka. Kuɗinka ba na so, ka bar shi.
Alhaji Maji Daɗi, billahi lazi ba zan bashi ko naira ba. Ka zama min shaida. Ka zama min shaida. Billahi lazi duk abin da ya fi je dawo ni babu hannuna a ciki.
Na yadda.
Babu ruwana.
Na yadda. Na yadda. Na yadda.
Shine kawai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Haba Zakiya, me ke damun ki ne?
Wani abun ne kuma ya sake faruwa?
Yanzu tsakaninki da Allah na fita daga gidan nan tun yamma. Na dawo babu wani tarba, ba barka da dawowa, ba komai, kuma kin san gidan anti na tafi ko ita ba ki tambaye ya lafiyar ta ba.
Gaskiya Mahmud, babban abin da yake haɗa ni da kai shine ƙorafi. Kai baka gajiya da ƙorafi sai ka ce wani ɗan gargajiya, sai ka ce ba ɗan boko ba. Da ka fita tun ƙarfe 5 ka ce min za ka je gidan anti, shine baka tashi dawowa gidan nan ba sai yanzu ƙarfe 10 dare. Sannan kake so in tashi in tarbe ka da sannu da zuwa. Ni ban maka ƙorafi ba sai kai ne zaka zo kai ƙorafi. Kuma ma na san ba gidan anti ka je ba, wajen ƴan matan ka je can ka gama yawan ka ka raba da ranka sannan ka dawo kawai zai in tashi in hauro jiki saboda ka dawo.
Kin gama? Na ce kin gama?
Eh, na gama. Na gama.
Yanzu ni za ki kalla saboda tsabar rashin kunya ki kalle ni ki ce min jahili.
Ni na ce maka jahili? Wani Mahmud, me yasa duk lokacin da muke magana da kai sai ka yi ƙoƙarin yi min kasafi ne? Gaskiya ka ji tsoron Allah.
Ka dinga gyara lamarin rayuwarka wallahi. Kawai daga magana sai ka ce na ce maka jahili. Ni yaushe ka ce na ce maka jahili?
Zakiya, Zakiya.
Musa, wani kuwa wani irin abubuwa kake sha wanda shi ma yana sha, amma kuma ko da yaushe shi a fike, kai kuma lafiya ƙalau? Ko ya abin yake?
A'a, Siyama, abun is normal. Wato kan ne ba ɗaya ba.
Ka san da haka shine ba za ka hana shi shaye-shaye ba, ka hana shi shan abin da zai cutar da ƙwaƙwalwarsa da kuma lafiyansa?
Ki haƙuri.
Wannan wani irin abokantaka kuke wanda ba za ka iya hana shi cutar da kansa ba? Kar ka manta, a matsayin wa na ɗauke ka, kuma kai ne ka haɗa ni da shi, ta sanadiyarka na san sa. Kai ne wanda ka sa na amince da shi a matsayin miji. Yanzu ka ƙaddara a ce ni ce ƙanwar, ni ƙanwarka ce, ya za ka ji a ranka? Yanzu wannan ne irin sakayyar da za ka yi min?
Siyama, ki yi haƙuri. Allah da za a kiyaye, ki ji ko? Insha Allah za a gyara. Sumi? Sumi, sumi, sumi. Sumayya. Ki yi haƙuri.
Kukana, kukana, wa zan share kukana?
Sumi?
Hawayena, wa zai share hawayena? Mai hankali ba zai abin da nake yi ba. Mai hankali ba zai yi abin da nake yi ba. Ita duniya ƙyalƙyali ne da adon banza, shi kuwa arziki na Allah ne ba na kowa ba. Daina jin kanka wata rana ba kai ne ba. Ba kai ne ba. Kukana, kukana, wa zan share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena? Kukana, wa zan share kukana?
Tabbas cutar ulcer wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka jiƙe gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najila Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gaɓɓai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa.
Wannan cibiya ta Nigeria Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata, wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu, wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.